والحمد لله رب العالمين. أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله دونا سافيا ta Asabar 28 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1441, wacce ta daidai da 20 ga watan shida na miladiya 2020. Cikin wannan gagarumin littafi gagarau Ruhul Adab na Maulan Mushawul Islami wa Sa'adatul Anami, wanda muke duba abin da ya sauka daga cikin wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Ta'sil Ruhul Adabi. Maulan Mushawul Islami a cikin baiti da ya gabata na 51 yana gaya mana fal adab al adab ya da salimi, wato sunan da ya ambaci littafin da shi na ladabi ladabi, to da ladabi ake kaiwa komai, domin ya ce domin shi ladabi shine ƙofa ga duk wani mai neman yardar Allah. Saboda haka yanzu maganar ladabi ake, a ce yi kaza, wannan abin shine ladabi, ko da kai muridi ne, ko da kai shehi ne, ko kai malami ne, ko kai ko ma waye, domin yana magana ne ga dukkanin al'umman musulmai masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma musamman waɗanda suke hanyar sufanci, a cikin sufayen musamman yan Tijaniya, a cikin yan Tijaniya musamman wanda yake da'awa shi dan faiba Shehu Ibrahim ne. To ya faiba Shehu Ibrahim take? Yanzu ne fa aka shigo maganar ladabin, abin da in ka bar shi ka bar ladabi, in ka aikata wani abun ka yi su'ul adabi. To baiti na 52 a yau shi za mu tattauna a kansa, kuma wala Allah shi kadai za a tattauna a kansa, inda Shehul Islam yake cewa wato kaman yana daga cikin ladabi, waltaku khashi'an aka tawadu'i falasta bil wadi'i fi takhabu'i, waltaku khashi'an aka tawadu'i falasta bil wadi'i fi takhabu'i. Shine waltaku, lalle di yanda za a yi ka zama khashi'an, ma abocin tsoron Allah, domin tsoron Allah shine babban ladabi. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, Allah zai masa komai, Allah ya azurta mu da tsoronsa. Kuma daga nan ladabi na gaba ka zama shine waltaku aha, saboda wato labarin kana ne, khashi'an, wato takun khashi'an, takun aha tawadui, saboda aku yana daga cikin wato asma'ul khamsa wanda turfa'u bil wawi wa tunsabu bil alifi wa tukhfadu bil ya'i. Saboda haka aka tawadu'i, ka zama ma'abocin kaskantar da kai. Shi kaskantar da kai halayya ce ta manzon Allah. Daman laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun wa in tuti'uhu tahtadu, wani gurin zaka ji Allah yana faɗa. Saboda haka manzo Allah shine shugaban masu tawabu'un duniya da lahira. Shi yasa in annabi yayi tawabu, yayi tawabu, wanda ma bai fahimci matsayin manzo Allah ba sai tsammanin ai iyaka matsayin kenan. A ai shine shugaban masu tawabu, shine shugaban masu tawabu. To kai masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ita harkar dariƙa harka ce ta girman manzon Allah da ake gani da koyi da manzon Allah sau da kafa. Falasta bil wabi'i, Shehu Ibrahim ya ce wallahi durƙusawa wada ba gajiya ba ne, ba wulakantuwa kai ba, wai in kai tawabu'u shine falasta bil wabi'i, baka zama wai wulaƙanta kai ba fit takhabu idan kai kaskantar da kai, dan ka kaskantar da kai wallahi baka wulaƙanta ba. Wanda ma ya san darajar dan adam ƙara girmama ka zai in kai tawazu. Amma wanda bai san abin da ake nufi ban mutum ya fara ya fankama, to yana sama ne, jahilai ne suke ganin girmansa, amma malami ba ganin girman mai girman kai. Saboda shi girman kai wani abu ne wanda kamar malamai suke sifatawa, kamar a samu bene ne mai hawa 100, wanda ya hau can sama, tunda ya yi sama yana ganin ya fi kowa yin sama, to ai ƙananu zai dinga kallo mutane, zai dinga kallo mutane ne na ƙasa, ƴan ƙananu ƙananu, zai dinga ganin su mutsi mutsi ba su da girma. To su kuma ya suke ganin sa, shi ma ba shi da girman. Yau tunda yana ganin yayi sama, ai na ƙasansa yana gani ba komai ba ne, to su ma suna hango shi. Yanzu ba akwai jirgi mai fitar da zanen hayaki ba? Wannan jirgin mai fitar da zanen hayaki a sama, ai akai a ganin ka In aka baka buhu mai cin kwano 40, zaka iya zuba jiragen nan guda 40 a ciki, inda bai kai girman kwanan awo ba. Jirgin da kake gani yana zane, a iya ganin ka bai kai girman kwanan awo ba, kai dai kai ma rabin kwano ba. To in ya sauko fa, me yasa ya zama ƙarami, wulakantacce a ganin ido? Saboda ya nuna yayi sama. To haka mai girman kai yake, yana ganin ya fi kowa, to sannan mutane su kuma suke ganin sa ba kowa ba. Wai banza a banza, nasara ya ga zagi. To sarakan ma ya zai kare da shi, shi wa nasara. Saboda haka kullum babban nukuda abin da ya kamata su fa tattauna wannan baiti na Shehu Ibrahim. Allah ya saka Shehu Ibrahim da alheri. Shi yasa lallai ni nake fata mutanen da suke da'awar ƙaunar Shehu, ƙaunar Shehu, su tsaya su fahimci ina manufar Shehu. Wanda ya fahimci ina manufar Shehu, ya gaya ya aikin Shehu, to ya ga ya ɗabbaka aikin Shehu. In ka bi shi sai ya sada ka da Annabi Muhammad. Babu wani aiki da Shehul Islam za ga yayi shi ka bi shi ka ga cewa ba saduwa da manzon Allah ba. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. Saboda haka tawabu halin manzon Allah ne. To kaga muƙabalin wannan karatu na tawabu, muƙabalinsa menene? Girman kai shine muƙabalinsa. Anan kai tawabu, girman kai kuma nan gaba zai ce ma la ta takabbar ya akhi, la ta hasuda wa la tura. Ya fa shiga cikin adabu, adabu, adabu din kenan. Yanzu maganar ruhul adab din ake ciki, lubbu lubbu ruhul adab ne. La ta takabbar ya akhi, la ta hasuda wa la tura bal ilaha kida wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zummarin aw fi liqa'atin nashab ma'asiyatin turisu zillan khairu wa ta'atun turisu kibran sharru. Haka zaka ji ina gaya ma waɗannan su ne adab, adab, adab. Ka zauna da Allah lafiya, ka zauna da manzo Allah lafiya, ka zauna da duk bayin Allah lafiya. To dan adam baya son mai girman kai, to kai ma kakkai masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin tawabu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta ƙananan yara manzon Allah sallama yake musu. An samu daga sahabban manzon Allah kamar Abdullahi dan Umar ma sai shiga kasuwa, sai ya samu tarin jama'a ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ba wani abu ne kishi shiga kasuwa ba, dan ya samu ladan wannan sallama, saboda sallama tana ƙara ƙauna, tana nuna kai ba mai girman kai ba ne. Ka ga mutum kai masa sallama, amma wani yana ganin ya saka wani mukami, wai in ka gan shi ya ganka shi ba zai ma magana ba, sai ka fare masa magana. To ba halin annabi ba ne wannan. Shi manzo Allah hatta ƙananan yara in ya wuce ko wasa suke ce assalamu alaikum. A ga yanzu ka ɗauki wannan suna sai kaman kola ruwa kai, a sunnar annabi Muhammadu ce. To wani ba ma yara ba, manyan ma sai ya gansu sai ya fuska shanu, fuska shanu ba harkar musulunci ba ce. Saboda haka kaga kenan an zo wata magana ta gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shiga kasuwa, har ma ya je ya ce fa ne ya ɗauko kayan cefa ne da kansa ya kawo iyalai. Gashi ko yana da hadimai, sai halitta ma khadimansa sai ko, amma zahirin sahabbai ga sanan khadimai sama da mutum 100, amma sai shiga kasuwa ya je ya cefa ne sallallahu alaihi wasallama da kansa. In an ce kawo sai ce a sayyidul qaumi khadimuhu, ai shugaban mutane shine mai musu hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake cikin zama, in ya zo gurin taro ma ba sai an nuna masa ya zo ya yi tsurfa ba, annabi ba ya tsurfa, amma kuma shine mai gurin, sai ya zauna a inda babu kowa sallallahu alaihi wasallama. Duk me yake nuna mana koyi. Ashe yanzu akwai abun mamaki kaga mai da'awa da sufanci yana fankama yana izza, wannan akwai ban mamaki. Idan wani daga cikin gama garin musulmi wanda bai san ilimi ba, bai san halin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama yayi irin wannan, to kaga wannan ba abun mamaki ba ne. Amma ala iya halin a ce akan mai da'awa da sunnar sayyidina rasulullahi, mai da'awa shi sufi ne amma halin sa fankama da izza, wannan ba koyewar annabi Muhammadu ba shi. Allah ya ba mu koyi da halin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine malam ya kawo wannan hadisi, ya kawo wannan hadisi na Abi Huraira, ya kawo shi an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Huraira Allah kare da gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma naqasat sadaqatun min malin, in dai sadaka ce ake ba da ita ba ta tauye dukiya, sadaka ba ta tauye dukiya, ƙara ta take yi. Duk wanda ya jibinta a kansa yin sadaka, manzo Allah ya ce to sadaka ba ta tauye dukiya ba. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izzan, Allah bai ƙara wa bawa wani matsayi ba in dai bawa ya zama mai afuwa, wannan matsayin izza Allah zai ƙara bawa, wato izza ta halal.
Akwai izza ta haram, akwai izza ta halal. Mecece izza ta haramun? Kai kana ganin kai ka isa, amma baka isa komai ba. Shine izza ta haram. Kana nuna izza, amma idan ka bi Allah ka sallama wa manzan Allah, to walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Buwaya ta Allah ce, buwaya ta manzan Allah ce, buwaya ta mu'minai ce. Buwaya ta mu'minai ce. Saboda haka wato izzar da Allah zai ƙara wa bawa idan yayi afuwa, izza ce wadda Allah ne da ita, manzan Allah ne da ita, mu'minai. Wa ma tawaba ahadun lillahi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani mutum ɗaya da zai kaskantar da kai tawabu, wato akan gaskiya, ba fa tawabu a inda zaka wulaƙanta ba. A to ai akwai tawabu'un da yake ya haramta. Mutumin da bai san girman Allah ba, bai san girman sayyidul wujudi ba, yana kallon kowa a wulaƙanta, kuma kai ka je ka ce zaka je wai kai mai tawabu, wannan ba tawabu ba ne, sunansa wulaƙanta kai. In kai wa irin waɗannan tawazu, ka wulakantar da kanka kenan a nan. Amma bayan Allah ake wa tawazu, gashi nan a cikin Alqur'ani ayoyi da suke ta nuni akan haka. Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar, kaga nan tsauri ne, amma ina tawazu? Ruhama'u bainahum. Haka ne ko? Akwai Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa su al'umma idan an kira su sun ki, sai Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai kawo wasu jama'a wanda suke ganin sun isa a haƙƙin kafirai, ba sa daga kafiri kafa, amma kuma masu laushin kai ne ga muminai, suna wato yaƙi a tafarkin ɗaukar addinin Allah, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. To shi mumini su ake a same shi layyinan wa shadidan, ko ya zama cikin rayuwarsa linan wa shiddatan ne. Mumini ya zama watsakakke in ya je gurin ƴan uwansa na Allah, masoya Allah, masoya manzan Allah, ƴan uwa na Allah, to ka zama kai ba kowan kowa ba. Amma ga mutum ba shi ba na Allah, kiyayya yake da hanyar Allah, kiyayya yake da hanyar manzan Allah, kiyayya yake da hanyar bayin Allah, to nan nuna masa bai ma iya izza ba, kai ka iya. Lada za ka samu. Alinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sa'abun iz uqadu ila al-ahwa. Ai shine Shehu Ibrahim ya ce da hakan nan ina da saukin hali ga wanda yake bin manzo Allah. Wallahi ni raƙumi da akala ne akan mai bin annabi, amma fa abu ne mai tsauri a ce za a jana akan son zuciya, wallahi baka isa ba. Haka ake son mumini ya zama watsakakke, wayayye, ba wai ba gidaje ba, kawai wulakantattun mutane ba san girman Allah ba san girman kamai ba, kuma kai ka je kana wulakantuwa a gaban su, sunan ka wulakantacce a nan. Amma in an a gurin bautar Allah, masana Allah, masoya Allah, masoya manzo Allah, masoya dariƙa, masoya salatin annabi, masoya taron mawalli, masoya bayin Allah, masoya sharifai, masoya jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kar ka yadda ka daga kai a gaban su. Wala Allah wani shi ma ya shiga cikin irin wannan riga, a cikin wannan rigar ya shigo, masoya Allah ne, masoya manzo Allah ne, kuma a cikin tafarki, amma ya kafa wa kansa girman kai. To yanda zaka ka taimaka masa, kai kada ka girmama shi, dan ka girmama shi ka tunzura shi, ka tira shi ya girman kai. Karatun yana fitowa ai. Ai da yawa ana samu a cikin ɗa'ifa irin tamu, kaga wani shi kuma duk waɗannan karatuka ko ya yi su ya ƙi ɗabbakawa, ko kuma bai yi su ba, ko ya yi su bai fahimce su ba, ko ya yi su ya fahimce su amma ya kasa ɗabbakawa. Kawai yana ganin ya kafa kansa rigar girman kai da izza da sunan ɗariƙa da sunan faila, amma ba abin da yake sai wulaƙanta mutane, sai jin girma. To irin wannan kaka kuskura ka girmama shi. In ka girmama shi ka cuce shi, domin ka da hallaka shi, ka da zuga gwaiwa ta hau ƙaya, ka ku tsitsirewa za ta bindige. To irin waɗannan ai a ta miƙewar da ake idan manya sun zo, ai mun yi maganganu a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana miƙewa sabansa, amma da ya fito kuma aka miƙe, har Hassan ne ya waƙe manzon Allah. To shine hadisan suka zo cewa abin da malamai suka yi magana, idan mutum ra'ayinsa in ya zo in ba a miƙe ɗin nan ba, wai faɗa zai yi, yana ganin ai ba a girmama shi ba, to in ya zo ka a miƙe, kowa ya biris, saboda shi ma a bashi ladabi. Ai ladabin har ka ba duniya ba za ka bar ladabi, ba za ka wuce ajin ladabi ba. Na ƙasa da kai ma zai iya ma ladabi. Yanzu yanda za ka baiwa babba ladabin, yana ganin mai baka ladabi ne. Duk abin da in an yi shi sai an kambama shi zai fashe, a hallaka shi da girman kai. Kin yin abin ka ƙi ba kai ba, yana ganin ba in kai aka hallaka shi. Da yawa irin wannan kaga ladabin a daki can a daki nan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a bawa bai taɓa yin tawazu dan Allah ba, Allah sai ya ɗaga shi. Hadisi na gaba shi ma na Abu Huraira ne, Allah ya ƙara yadda gare shi. Yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda ya kaskantar da kai danni, kaga mantawa ba ali, kaga a nan Kaskantar da kan dan Allah, ma'ana ana Allah, a bayin Allah ake kaskantar da kai. Ehe, ba a bayin duniya ba, ba a bayin duniya ba, ba a bayin duniya ba. Man tawaba ali haka za, wanda ya tawabu wato danni ya kaskantar da kai, shine manzo Allah yake nuna tafin hannunsa ƙasa ƙasa. Wannan hadisi ne mutasalsil wanda haka yazo, duk masu karanta da hadisin hajji sun nuna hannun nasa yayi ƙasa kamar yadda nake yin ƙasa ƙasa da hannuna. Saboda haka Allah ya ce wanda ya tawabu danni ƙasa ƙasa shine manzo Allah yazidu batina kafi, manzo Allah yana ƙasa ƙasa da tafin hannunsa ilal arad, kamar yadda ne haka ƙasa ɗinnan. Wa'adana ha yaje dabda, wato ya dabda ƙasa da tafin hannunsa ilal aradi, summa rafa'atu, sannan sai ya daga, shine ilal aradi rafa'atu. Allah ya ce duk wanda ya tawazu ƙasa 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 ƙasa, ni kuma rafa'atu, wallahi sai na daga shi, wallahi sai na daga shi, sai na daga darajarsa. Haka za kama haka waje ala baɗina kaffaihi ila sama, ya daga zuwa sama, sai na daga shi. Wa rafa'aha na hawa sama, ya daga shi zuwa sama. Shine mutum sallan hadisi yanda annabi ya koyar, haka sahabbai suka dinga nunawa, haka duk wanda ake so ya karanci wannan hadisi ya dinga nunawa ya kasan kuma ya daga sama. Da tawabu ake daga sama, ba da girman kai ba, ba da izza ba. Allah ya azurta mu da wannan tawabu koyi da sayyidina Rasulullahi. Imam Ahmad da Bazzar suka rawaita hadisin. Mazajen hadisin mazaje ne masu wato ingancin ruwaya, wato rijalus sahih. Tabarani ya rawaita hadisin cewa Sayyidina Umar bin Al-Khattabi ya kasance akan mumbari, sai Sayyidina Umar yake cewa ya ku mutane, da faɗin manzon Allah ba, ya ku mutane ku yi kaskantar da kanku, domin ni billahi azimi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man tawala lillahi, wanda duk ya kaskantar da kai dan Allah, rafa'ahu, Allah sai ya ɗaga shi, kuma Allah zai ce wato zaburo cikin ɗaukaka, tunda ka yi kaskantar da kai, ni kuma zan ɗaga ka, zan ɗaga ka. Shine waye wannan wanda Allah yake haka? Shine yace fa huwa fi a'yunin nasi azimu, mutumin da mutane suna ganin girmansa, suna ganin kima, suna ganin shi babban mutum ne, amma billahi allazi a cikin zuciyarsa shi ya san shi ba kowa bane. To wannan shine wanda Allah yake ɗagawa, wanda yana ganin a cikin zuciyarsa shi ba kowa bane, amma jama'a suna ganin ai babba ne. Shine wa fi nafsihi sagirun. Wa man takabbara, kuma duk mutumin da ya girman kai, asama wallahu, Allah sai ya karya shi. Ko mai daren dadewa shi za a ga wasu sun sa wa girman kai riga, suna ganin ba komai, kuma jahilai suna ta girma su, ana girma su. Ba a nan gizo ke saka ba, ba hawan ba, saukar. Wal aqibatu lil muttaqin. A ƙarshen mutum yana ganin ya kafa kansa izza da girman kai, yana ganin ba abin da Allah ya yi. Wallahi za a haɗu. Inna rabbaka labil mirsad, wanda za a yi buji-buji da kai bayan ƙarfinka ya ƙare, baka san inda za a yi ba. Ko Allah ya raya kan amma yanke bayan ka, ya yanke bayan ka, yanke baya ko kala kala ce, akwai ta ƴaƴa, akwai ta almajirai. Yawwa, duk wanda Allah ya bar daraja a cikin zuri'a sai ya bar daraja a cikin almajiransa, Allah ya bar bayansa. Saboda a lahira manzo Allah ya ce idan ɗan adam ya bar duniya ayyukansa yana yankewa, banda ƴaƴa na gari, banda almajirai na gari, banda dukiyar da aka yi zakka da ta zama sadakatun jari. Aka manzo Allah ya faɗi guda uku. Idan ma ta Ibnu adama in qata amaluhu illa min salasin, ya kawo sadakatin jariya au ilmin yin tafi bihi aw waladin salim ya da'u lahu. Shi dan ma sai yana masa addu'a, amma shi almajirin da ka koyar shi ba sai lalle ne ma addu'a ba. In dai kai ka koya almajiri karatu, koyi ma addu'a, koyi ma addu'a ba, in dai yayi aiki da abin da ka koya masa ko ya koyar, kana da percentage a ciki. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka masu girman kai mai taka tsantsan yan uwa, Allah raba mu da wannan sharri. Sharri ne babba wanda yana shiga cikin malamai ya dabaibaye su. Wallahi malam, wannan sharri na girman kai yana shiga cikin malamai ya dabaibaye su. Wani lokaci ya shiga cikin sharifai ma ya dabaibaye su, ya shiga cikin ahalun lahi sufaye, ka rasa inda sufancin yake. Kai da ake so kai tallan hajar manzan Allah. Shi fa musulmi so ake addinin da ya tsinci kansa ba a cikin ba musulmi ba, to yi musu tallan hajar manzan Allah, halin manzan Allah. In a cikin musu manzan Allah ne, kai musu tallan hajar Shehu Tijani, kai musu tallan hajar Shehu Ibrahim, halin manzan Allah, halin manzan Allah. Amma ka zo baka iya kasuwanci ba, ai a saya a sayar shine kasuwanci ko? A saya a sayar shine kasuwanci.
Saboda haka wanda aka ɗora masa irin wannan nauyi haka ake so yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce ihsa, kai da kake nuna girman kai yi ƙasa. Wa huwa fi ayunin nasu sagirun, sai Allah ya wulaƙanta shi, mutane suna kallon sa banza. Da yawa ai mutanen da kake ganin su ko manya ne a idanuwan talakawa, a idanuwan mabiya wulaƙanta ne. Wani ma yana magana a ji tsoron Allah, zuciyar talakawa tana ƙarya kake. Ana a ji tsoron Allah, kika zuciyar talakawa mabiya tana ƙarya ne. Mun yi mu'amala da kai ba mu ga komai ba. Wanda kai mu'amala da shi ka cuce shi, ka cuce shi, ka cuce shi, dan ka saba bar riga da rauni da alkyabba da kwagiri ka riƙe kana ji tsoron Allah, ya san kai ƙarya kake yi. Tsoron Allah kuma faɗin sa gaskiya ne, amma kai ɗin ƙarya ne. Saboda haka ya hattara ƴan uwa, Allah tsare mu dan alfarmar sayyidul wujudi. Shine fa huwa fi ayuni nasu sagirun, shine Allah ya wulakantar da shi a idan mutane ba shi da wata daraja. Wa fi nafsihi kabirun, amma shi ina ganin ya isa, ya isa. Eh, wato yana ganin ya isa a zuciyarsa. Ya kawo hikaya wani bawan Allah sai ya da'awa ta ƙarya, wai ce shi an masa kashe ne. Ai yanzu ma shi na cikin kudubai. Ka san wanda suka sha giya ta hallaka su a harkar bin Allah nan suna irin wannan da'awoyi na ƙarya. Eh, an ce wani da ya da'awar shariftaka a garin nan, wai an yi tafiya yake cewa wai ai sai da faɗi mata bayyana a gare shi, mata ce ba sai ya je gurin wani ba, wai wanan ne zai zo masa. Sai yanzu gashi shariftaka tana fitowa hankali hankali, ana fede ta, ana bare ta sala sala, inda ka san alar albasa ana ware ta, ana cewa to wai daga ina ta samu asali ne. Wai shine da a wannan na nan Kano an ce gurin Ali, gurin Sheikh Ali Harazimi wata rana ya tafi zai ziyara, wai sai mabiyansa sai ga ya dawo da baya, ya dawo da baya. Wai sai suke tambayar sa, sharu ya haka aka yi? Ce a ai sai da faɗi ma ce ta bayyana garin ta ce shi Ali Harazimi shi zai zo ya gaida ni ba ni. Kaji makaryaci. Sai ga shirin waɗannan ƙaryaci duk suna bayyana a yanzu. To duk to an yi irin wannan shine ya kawa nan, ya ce wani bawan Allah ne kawai zai cikin mutane jahilai zai yaudare su, ya ce shi fa yana daga cikin kudubai, Allah ya tashi daga cikin kudubai, yana ganin kowa ma ɗaya, kowa ya san makomarsa, ya san ƙarshensa. Sai duba wani babban shehi a zamanin, sai ya ce wani ma da kuke ganin sa kaman wali ko na duba na duba ba sunan sa cikin waliyai. To akwai wani ɗan yaro a cikin majalisin, sai ya ce Allah gafarta malam, ina da tambaya. Ya ce me tambaya ka? Ya ce da Allah gashin gemun ka guda nawa ne? Sai ya sororo, ya ce to kai da baka san adadin gashin gemun ka ba, mu za ka zo ka yi ƙarya kashafi. A ƙwarai da gaske, da gashin gemun sai ka da shi. Ƙwarai da gaske. Hassan al-Basri ma ya taɓa irin wannan da'awa saboda duka iliminsa. Malamai da suke riƙe da biro da takarda za ka iya samun sama da mutum 500 suna jiran ya faɗa abu su rubuta. Da ya cike cike yake cewa duk abin da ake so a tambaye ni yau a tambaya. Na san komai. La ilaha illallah. Alkamalu lillahi. Take wani saurayi ya tashi ya ce Allah gafarta mala, yana tambaya. Ce mai tambaya kai da Allah ina so ka bani labari yaya siffar hanjin sauro take, yaya siffar huhun sauro yake, yaya siffar tumbin sauro yake, shi yaya yake ne? Kawai sai faɗi su jira ga Allah. Ba amsa, ba amsa. Wasu ma suna ganin daga wannan tambayar da aka yi masa ya shiga cikin ɗimuwa, bai fi kwana 3 bai bar duniya. Saboda ba amsa. Bai ba ka cewa ka san komai. To duk mai nuna isa shi an kai isa a cikin almajiran almajiranka akwai karuwa. Mu mun ga haka. Ai da yawa inda mutane da yaƙi ake yaƙin duniya, kai ka san inda lagon mutane suka hallaka kansu. Duk wanda yake mu'amala da na ƙasa da shi na ganin shi ba a isa a gaya masa komai ba, ko shi ya san komai, to ya hallaka. To haka al'amura suke. An kawo labarin Muhyiddin bin al-Arabi, babban malamin nan, shi ma wata lokaci an yi tafiya da shi a cikin kogi, suna cikin jirgin ruwa sai kogi ya fara tambal-tambal, ya fara tambal-tambal saboda tsantsar iliminsa. Sai yake cewa kai kogi ka nutsu, kogi ne a kanka. Eh, kogin ilimi yana kai kogin ruwa ta ka nutsu, baka san kogin ilimi ne a kanka ba, muna kanka za ka yi tambal-tambal. Sai wata mace ta tashi ta ce malam kogin ilimi ina da tambaya. Ta ce bayar Allah ya aka yi? Sai ta tambaya yake wani Allah mace ce tana raye da mijinta, sai mijin ya zama dutse. Wata kuma tana raye da mijinta sai mijin ya zama tinkiya. To wai ita wancan wadda mijinta ya zama dutse ta kabar Matacce za ta yi ko kuma iddar saki za ta yi? Iddar ta saki ce ko kuma ta mutuwa ce? Sai ya ɗauke wuta. Ba amsa. Sai ce to in ka yadda ka zama ɗaliba ta in ba ka amsa. Sai ce ranke daɗe ya ustaziya a bani amsa. Sai ce to wanda mijinta ya zama jami'i sandarare iddar mutuwa za ta yi. Ya mutu. Amma wadda mijinta ya zama na hayawani aka mai da shi, kamar alade ko kare ko wani abu, ita iddar saki za ta yi. To kullum wannan tafiya tamu in akwai inda ake neman lambar tawalu'u da kaskantar da kai shine harkar sufaye. In muka ga izza da fankama a cikin mabiya sufaye ba ɗabi'ar gidan ba ce, ta wani gida ce suka ɗauko. Allah ya tsare mu. Ga hadisi nan da ya kawo kumamawa daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tawadu lillahi darajatan, wanda ya kaskantar da kai dan Allah mataki ɗaya, Allah zai ɗaga shi wata daraja wanda zai ɗaga shi a cikin fi a'la illiyina, a cikin illiyin. Wanda ya girman kai ga Allah wani mataki ɗaya, to Allah zai saukar da darajar sai ta cikin asfala safilina. Allah ya kare mu. Walau anna ahadakum ya'malu fi saharatin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi shi aiki dan Allah shine riba. Da ɗayan ku zai buya a cikin fan dutse yana yin aiki dan Allah a cikin dutse a rufe, to wallahi Allah sai ya bayyana shi a bayyana jama'a, sai Allah ya ɗaga shi. Ko da ku a cikin dutsen nan babu ƙofa, babu taga, ba komai, wallahi sai Allah ya fito da darajarsa. Haka Ibnu Majah ya fitar da hadisin nan a taƙaice. Imam Tabarani ya fitar da hadisi da sanadinsa daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kun muta kun kun kullu man tawaba ali akhihi almuslimi rafa'ahu Allah. Duk mutumin da ya kaskantar da kansa ga ɗan uwansa musulmi, to Allah zai daga darajarsa. Wa man irtafa alai, wanda yake dan uwansa musulmi girman kai, wada'ahu Allah, Allah sai ya kaskantar da kansa, ya kaskantar da shi, sai Allah ya kaskantar da shi. To Allah ya ba mu arzikin tawabu'u dan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ba mu koyi da irin waɗannan halaye na kirki, ya jefar da irin waɗannan munanan halaye a gare mu. Ya kawo labarin wani sufi, wani bawan Allah ya wuce wajen sufaye, ba sufi ba ne, wani bawan Allah ne mai izza. Sai ya zo ya wuce wasu almajirai a zaune kamar muridai haka, bai mun sallama ba. Mun faɗa daga cikin sunnar manzan Allah, wa yabda'u mallakiyahu bisalami. Manzan Allah yana fara sallama ga duk wanda ya gama da shi, kuma ya ce abshir salama ala man arabta fa ala man lam ta'rif. To shi wannan bawan Allah sai ya wuce yana fankama, shi masani ne. Sai ya wuce wasu muridai a zaune, a sha akwai sufaye masana a ciki. Sai ya wuce bai masa sallama ba, sai masa sallama, suka masa kallon uwar shegu. Eh, sai ya dawo fakan fakan fakan, yace kai ya wuce ba kai mun magana ba, kun san ni? Sai wani sufi yace a na san ka. To ni ka san matsayina? Ce na sani ma. Kuma me matsayina? Yace matsayin ka mani najasa, wanda in ya zuba a cikin tufafi sai an wanke shi. Mani ba najasa bane? Asalin dan adam ba shi ba ta bace, ba shi ne ba? Yace asalin ka mani najasa ne, kuma ƙarshen ka ni da na sani mushe, wanda in kai kwana ɗaya biyu aka baka zaka gallabi unguwa da ɗoyi. Ai shine matsayin kaga najasa a farko, najasa a ƙarshe. Da Allah akwai sanin da ya faka dan adam kuwa? Yace farkon ka mani najasa sai an wanke, ƙarshen ka mushe. Kuma a yanzu ma da kake magana majina da kashi da fitsari da jini su ne cikin ka kaf. Shine san da nema tabbaka ba mu guri. To akwai wannan ba shine sanin ba? Ai duk wanda ya san kama yace ka san shiga maza haka. Asalinsa mani, ƙarshensa mushe, yanzu jini ne, duk fa kazanta ce. Sai wanda Allah ya ɗaukaka kuma an suturce. Yanzu mutum yana fakan fakan da an kwaye bakinsa, an kwaye hancin, sai gaba a san ganinsa. Ashe kai da kake cikin tsirara, kai waye? Sai wa wannan anan za mu tsaya, amma dai wannan karatu namu ne na cikin gida, ya fi ƙarfi ga mutanenmu na cikin gida. Don girman Allah, a matsayinka na almajirin Shehu Ibrahim, ka yi mu'amala da mutane wanda za ka sayar da haja a gane Shehu masoyin annabi ne.
Ko a gurin taro kaga zo bakan bakan ka ce dole sai an baka guri. Ko babban sharri irin wannan, masu irin wannan zaka same su ba za su rabu da hasada ba. Kuma ka san tafiya tsakanin girman kai da hasada dan juma ne da dan jummai. Duk inda ka sami mai girman kan tsiya, to zaka same shi mai hasada, saboda shi wannan girman kana so yake kowa ya dawo kasansa, baya son ya ga haske a gurin kowa. In za ka yi shekara aru aru a ƙarƙashin su, yau to ba nan muka kaza ba, kai ma da an daga ka sai gane ba kowa ba ne. Duk inda ka sami mai girman kan bala'i, to za ka same shi mahassadi ne, baya son ya ga alhairi da fatahi a gaban kowa. Ya fi son sai a inda yake so. A awum ya kasimuna rahmatar rabbika, wasu suke raba rahmar Allah ne? Ai a yanzu ina ba da misali, mu a nan Kano, a baya da gidan rediyo a Kano guda ɗaya ne, shine Rediyo Kano AM, sai FM. In ka kama ta sai disco, inda ka santa akai wajibi ne FM disco ake sa mata. Ba za ka taɓa jin wani abu ba. Ana nan da faila sai faila, katsam sai Refawa ta fito, katsam sai Freedom. Yau gashi FM a jihar Kano guda 15 muke da su, tasha 15 ce, faila ce. Da Allah, idan da a gidan rediyon Kano ma'aikata guda 30 ne kawai suke aiki, yanzu 30 so 15 zaka nema. Faila ba ta zo ba? To haka harkar Allah take. Kai da kake na Shehu Ibrahim, kar kai wa faila iyaka. Ka ga arziki a gurin wani ka dinga binciken to wayya aka yanda aka yi haka aka yi, ta inda ka biyo ta nan muka biyo. Fayil ɗin magabata ɗin nan da suka tsaya da mutane na Allah, suka raini mutane, in ba shi ka koma ba baya za ka ta ci. Kuma dole sai kai mu'amala da yara, kar ka ce wai sai kwamishina wane ya mu'amala da kai, sai minista wane. A arzikin kai na cikin waɗannan ƙananan da ka raina. Wasu birnin suka ma'allabi ne da una rabbahum bil ghadati wal ashiri juna waja. So da ka irin waɗannan abubuwa su suke gallaban ma yanzu. Kuma irin waɗannan masu izza da fanka ma ba sa son wanda zai gaya musu gaskiya. Da sun ga mai wanda zai gaya musu gaskiyar abu, to sai su sa gaba. To gaba ko sai dai kai ta yi. Mu ƴan uwanka ne ƴan ɗariƙa, dole mu faɗi wannan, kowa inda za ka yi. Ka sai kore mu daga ɗariƙa ne? Ba kai sai kore mu daga ɗariƙa ba, ba kai saka kore mu daga faila ba. Saboda haka wannan abin a kanmu yake a yanzu, ɗan uwa, a kanmu yake, saƙo ne. Wallahi tallahi wannan saboda yana zama isar da saƙo ne muke wannan bayani. Lallai in ka yi mu'amala da al'umma, ka yadda za ka iya samun alhairi a kowa. Ba maganan na ɗan wane jikan wa, a shi ta falala a zalika fadlullahi yutihi mai yasha'u, yutihi mai yasha'u. Amma kada mutum ya gama abubuwan da zai gama kawai ka dinga bincike kai bai ma ba, to bai ma ba kamar me an taba inda baka so kenan. Mu ma an kaji abin da muke yi ba kyau kaza, kira mu yi mana nasiha. Muna karɓar nasiha, kirawo mu ko daga ina ne, abu kaza abu kaza, wallahi wallahi idan kuskure ne muna fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ai daga cikin kudubobin Shehul Islam mun sha karanta su a nan, ya ce ko makiyi ne ya ce kuna kaza kuna kaza, ka'ida bi Shehu Ibrahim ya gaya mana. Yace idan an yi mana kage akan muna kaza muna kaza, mu duba mu ga wannan abun muna yi. Idan na sharri ne to ba Allah ne ya mana sutura, ya haska wani ma da muke ganin makiyin namu ne ya ce ba mu da kirki, ai ya zama masoyi mu, to sai mu gyara. Kaga ya taimaka mana ko? Mutum kana tafiya rafa ka ta naira dubu dubu ta ma doka sai ce malam kuɗin ka sun fari, masoyinka ne ko makiyinka ne? Masoyinka ne. To wanda ya ga laifin ka ya ce kana laifi, ai masoyinka ne. Sai ce dan ko na abin da aka rubuta aka ce muna yi na sharri muna yi, amma muka duba ba ma yi, to a tunda Allah ya san ba ma yi, wannan sanin Allah din ya isar mana, kuma taimakon mu zai. Amma da yawa idan masu gaya wa al'umma da yawa muna da abin ba da shawarwari, ba ka da inda za ka isar da saƙon sai yanzu da zamani ya zo. Allah ya bar mu cikin tafarkin sayyidul wujudi. Allah ya azurta mu da tawabu. Allah ka cire mana ganin kai dan alfarman annabi Muhammad. Allah ka ba mu girmama halitta, musamman ma waɗanda suka zo suka ce a cikin halitta ɗin mutane ne, musamman a cikin mutanen musulmai ne, musamman a cikin musulman masoya manzo Allah ne, musamman a cikin su ƴan ɗariƙa, musamman a cikin su ƴan Tijaniya, musamman a cikin su ƴan faila, musamman a cikin su wanda ake zaune tare da su kullum. Allah cire mana hasada. Allah karkasa a cikin zuciyarmu wai dan wane ya ci gaba mu dinga jin bakin ciki. Wanda aka haɗa shi da wani fa an haɗa shi da bala'i. Kaga ci gaban wani ka kwana kana damuwa, Allah zai ce au ban iya ba. Ai shine ma, ai ne shine lisanin hal din. Allah zai ce au ban iya ba. To yanzu na fara. Wai wane da kaji ai wane bai isa ba, ai dan zuwa ne, ai malamin zama bai kai kaza ba. A'a, sai Allah ce to ni da ni zan bashi.
In ka isa ka hana. Na ga wani bawan Allah jiya misali, ya ce ai ka da kana buga misali. Na ce wai yanzu idan mutum ya fito yana wa'azi ko yana kaza a cikin yan uwa, wasu suka ce ba za mu ƙyale shi ba sai mun jefe shi. Sai aka jefe shi ko ya haukace ko ya kaza ko ya kaza. Yanzu kana da lakanin sa jifa a haukace, ka kasa jifa masu zagi Shehu Tijani? Ashe lakanin ka zama na banza. Idan lakani ma da ake na tsibace tsibace a kaddare a ce ya halatta, wani ya zo ya zagi Shehu Tijanin ka ya kafirta shi, ya zagi Shehu Ibrahim ɗinka ya kafirta shi, kai wasu ma suna daji suna bindige mutane, me yasa baka gwada lakanin a kansu ba? Wai in lakanin nan gaskiya ne, me yasa ba yi musu ba? Ai da sai musu. To amma lakanin ka ya zama na banza, in dai dan uwanka na Allah zaka jefa kuwa. Lakanin ka ya zama na banza, ya zama na iska. Kamata ka jefi yan Boko Haram. Kaga mu sai mu ma addu'a Allah haka ma da alheri, ko ka jefi yan kidnapping, in suka ki jefuwa su kame ka. Ga yan kidnapping, ga masu kashe kashe a Katsina, a Zamfara, a Naija, a ina ne, ai sai kamata ka jefa. Eh, amma ka zo wai kai ta huci, ka ce faila duk wanda ya kama shi Ibrahim sai ya gagara, kuma wani ya kama kuma ya gagaran, ka ce ba haka ba, to da ƙarya kai kenan. Da za a samu ɗaya, ko da kai ƙarya ko yanzu ka zama hasari. To da ba kai ƙarya ba, gaskiya ne, wanda duk ya kama tafarkin shi Ibrahim sai ya ɗaukaka. In bai fara ɗaukaka kuma kai ka tsaya zai wuce. To ce ai bai ka a'a, sai ya ce to malam hasada kuma kake, gira ce malam. Idan an ji kusakurai a dinga gaya mana kusakuranmu, mu ba masumai ba ne, mu jarirai ne, rarrafe muke yi. Ga lambar saduwa nan 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله.